Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu gushe ba, muna cikin karatun littafinmu na Ahalari, ta yadda za mu tashi akan faslun fara'idul ghusli. Malam ya ce faslun, fasali wanda zai bayani kan fara'idul ghusli, farillun wanka. To abinda farilla kuma shine abinda in bai zo ba cikin ibada, wannan ibada babu ita. Shine farilla, ma'ana abinda dole ne ya zo a cikin ibada. In kuma bai zo ba, to wannan ibada babu ita. To a nan malam ya ce fara'idul ghusli, farillun wanka, anniyatu, ƙudura anniya. To ƙudura anniya kuma ina ji mun gabatar da karatu a kai, ba furuci ake yi da shi ba, ƙudurawa ake yi a cikin zuciya, dukkan ayyuka na ibada. To yaushe ake ƙudura anniya? Ya ce inda shuru'i, yayin fara wanka ɗin, ma'ana tun baka fara ba za ka ƙudura anniya, dab da za ka fara sai ka ƙuduri anniya. To wal fauru, da gaggautawa. To abinda ake nufi da gaggautawa shine yin wanka ɗin cikin hanzari guda ɗaya ba tare da ka yayyanke ba. Ma'ana in ka fara ba ka tsayarwa sai ka kammala. Waddalku, da cuccuɗewa, ma'ana ka cuccuɗe jikinka har ruwa ya shiga sosai. To wal umumu, ma'ana da game jiki gabaki ɗaya, ya kasance jikinka ya taɓa ruwa, ba inda zai kasance ruwa bai taɓa shi ba. To wannan su ne farillun wanka, wanda aka rasa ɗaya daga ciki an rasa wanka, wanka bai inganta ba kenan. To wa sunanuhu, sunnonin wanka, ya ce ghaslul yadaini, wanke hannaye biyu, ilal ku'aini, zuwa ga gaban hannu, kal wudu'i, kaman alwala. Hakanan wal madmadatu, ma'ana da kuskure baki, wal istinshaku, da shakar ruwa, wal istintharu, da facowa. Wannan duka yana daga cikin sunnonin wanka ne, saboda a cikin wanka akwai yin alwala. To waɗannan ɗin duka suna daga cikin sunnonin wanka. Ya guda ko baka yi alwala ba kana da wanka. To wa ghaslu, da wanke simakhil udhunaini, fatun kunnuwa duka biyu. Yace wa hiya, su ne athuqbatu dakhilatu fi ra'si, ma'ana hujin da yake shiga cikin kai kenan nan, wannan ɗan guntun abin nan ɗin shine simahu, ba wai ciki ba. Yanda ake wanke shi kuma jiƙa hannunka za ka yi da ruwa haka sai ka taɓa shi. To wa amma safhatul udhni, sai ce amma shi kunnen shi kanshi, ma'ana fatan kunnen shi kanshi, fa yajibu, yana wajaba, ghaslu, wanke, zahiriha wa batiniha, cikin shi da bayan shi. Amma abinda yake a sunna shine shi wannan ɗin nan, mashigan cikin kunne, ramin nan, saboda ka isa ka wanke nan, nan ruwa bai taɓa ba, shine za ka taɓa hannunka da ruwa shi ka ɗan goggoge haka, ya kasance ya taɓa ruwa. To aikata hakan ɗin sunna ne. Amma shi wanke kunnen baɗininsa da zahirinsa, ya ce wannan kam fa yajibu, yana wajaba ne, don yana shiga cikin ina? A cikin farillun sallah, a cikin farillun wanka yana shiga. A me za mu sa shi? Wal umum, inda ya ce game wannan kenan, duk ilahirin jikinka ya taɓa ruwa, kaga ya shiga cikin al'umum ɗin nan. To wa fada'iluhu, mustahabban wanka, bi ma'ana abinda ko baka yi su ba wannan wankan ka tana nan, ladanka ne dai zai ɗan ragu. Sai ce albidayatu, farawa, bi ghaslin najasati, da gusar da najasan da yake jikinka idan wankan janaba ne. Thumma zakar, sa'annan a biyunta da wanke alƙalami. Wannan duka yana bayani idan wankan janaba ne kenan. To fayanwi indahu, mutum zai kudura aniya yayin wanke shi. In ka zo wankewa, bi ma'ana za ka kudura aniyan gusar da najasa domin ayyukan ibada su halaltu gare ka. Thumma, sa'an nan a'dha'il wudu'i, gaban alwala, marratan, sau ɗaiɗai.
Thumma, sa'an nan, a'la jasadihi, ya wanke saman jikinsa, ma'ana za ka raba jikinka biyu, ka fara wanke na saman ɗin tukunna ka biya da na ƙasa. Wa tathlithu ghaslir ra'si, da ukunta wanke kai, bi ma'ana ka wanke kanka sau uku. Wa taqdimu, da gabatar da shaqqi jasadihil ayman, ɓaryan jikinsa na dama. Wa taqlilul ma'i, da ƙarancin ruwa, alal a'dha'i, akan gaɓoɓin ɗin. Ma'ana ka yi wanka ɗin amma da ɗan ruwa ɗan madaidaici ba tare da ka ɓata ruwa ba. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta lum'a, aw udwan, ko ko gaɓa gabaki ɗaya, min ghuslihi, daga wankansa, to badara, ya yi hanzari, ya yi gaggawa, ila ghaslihi, wajen wanke shi, hina tadhakkurihi, yayin tunawan shi, walau ba'da shahrin, ko da bayan wata guda ne. Wa a'ada, ya maimaita, ma salla qablahu, abin da ya sallata gabanin wankan ɗin. Ma'ana in bai yi wani wanka na janaba ba, in kuma ya yi wani wanka na janaba, zai maimaita ainihin sallan da ya yi tsakanin wanka guda biyun ɗin. To wa in akharahu, idan ya jinkirta wanke shi, ba'da zikrihi, bayan ya tuna shi kuma, batala ghusluhu, wankan shi ya ɓaci gabaki ɗaya. Fa in kana fi a'dha'il wudu'i wa sadafahu ghuslul wudu'i ajza'ahu. Sai ce to amma sauƙin da yake a nan shine idan lum'an da ya manta ɗin, fa in kana, in ya kasance, fi a'dha'il wudu'i, a cikin gaɓoɓin alwala ne, wa sadafahu ghuslul wudu'i, sai aka yi dace ya gamdakatar da wankin alwala, to ajza'ahu, ya wadatar masa. Ma'ana kai ne ka manta lum'a a hannunka wajen wanka, bai taɓa ruwa ba. To gabanin kai sallah sai kai alwala. A alwalan ɗin ka wanke hannunka ba lam'a, to shikenan ya wadatar maka, abin da yake nufi kenan. To kenan idan wankanka ka haɗa shi da alwala ne, ka manta wannan lum'a, to a nan matsala take. Ko ko lum'a ɗin a bayanka ne ko a cikinka, kaga wannan bai shiga gaɓoɓin alwala ba, gaɓoɓin wanka ne. To wannan in ka tuna ko da bayan wata ne, za ka wanke wannan bigiren ɗin lokacin da ka tuna, sa'annan ka maimaita sallolin da kai gabaki ɗaya saboda rashin ingancin wankanka.
Za ka maimaita wankan ba?
Na'am.
Iya inda lum'an ya abin nan za ka abin nan, wankan ba ka sake shi?
Ba za ka sake shi ba. A yaushe za ka sake wanka? Sai idan ka jinkirta. Idan ka jinkirta, to wannan kan shine ce batala. Wa in akharahu ba'da dhikrihi batala ghusluhu. Idan ya jinkirta bayan ya tuna, to wannan kam wankan nashi gabaki ɗaya ya ɓaci. Malam ya ce faslun, fasali. La yahillu, baya halatta, lil junubi, ga mai janaba, wanda yake da janaba a kansa, baya halatta gare shi dukhulul masjidi, shiga masallaci. Wala qira'atul Qur'ani, haka nan baya halatta gare shi karatun Alqur'ani. Illa al-ayata, sai aya guda ɗaya, wa nahwiha, da kwatankwacin ta, litta'awudhi, domin neman tsari, wa nahwi, da makamanninsa. Ma'ana mutum yana da janaba ba zai zauna ya ce ya ɗauko karatun Ƙur'ani tilawa yana yi ba, a'a. Amma kaman aya ɗaya, kaman bismillah ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim da makamantansu, wannan babu komai. To ya ce wala yajuzu, baya halatta, liman la yaqdiru alal ma'i albaridi, ga wanda bayi da ikon taɓa ruwan sanyi. Wala yajuzu, baya inganta, baya halatta, liman la yaqdiru alal ma'il baridi, ga wanda bayi da ikon taɓa ruwan sanyi, an ya'tiya zaujatahu, ya zo wa matansa, hatta yu'iddal alata, har sai ya tanaji abubuwan dafa ruwa. Al'alata a nan ya haɗa itace da tukunya da ruwa da petrol da ashana. Ma'ana sai ya haɗa waɗannan abubuwa gabaki ɗaya, sa'annan ya zo wa iyalinsa. To illa an yahtalima, sai idan mafarki yayi, to a wannan lokaci fala shay'a alaihi, babu komai a kansa, ya isa yayi taimama. Ma'ana in mafarki kai ka wayi gari kuma baka da ikon taɓa ruwan sanyi, to wannan taimama kawai za ka yi, baka da wani abin nan a kanka. Amma in dai ba mafarki kai ba, za ka zakke wa iyalinka kuma baka da ikon taɓa ruwan sanyi, to kai wannan tanadi.
Yana da kyau mu dasa aya a nan. Idan muka zo dai sai mu kammala kawai yanzu kam, insha Allah.